Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 6 ga watan Safar, hijira 1447, 31 ga watan 7, 2025. Kamar da muka saba a wannan cibiya tamu ta Zamzam Educational Initiative na bayar da tallafi ta ɓangarori daban-daban, tallafi na kuɗi, tallafi na ilimi, tallafi na kayan abinci, tallafi na bayar da scholarship, tallafi a ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwa da yau da gobe, waɗanda kuma su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ku nemi mu a cikin masu rauni. Wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin ba a taimakon ku a baku nasara sai da taimakon masu rauni daga cikin ku? In kana son Allah ya baka nasara, ya taimake ka, ya karya maƙiyanka, ya karya masu yi maka hassada da masu yi maka baki da masu mugun nufi da masu nufin cutar da kai, to ka taimaka wa waɗanda suke da buƙata, ka taimaka wa waɗanda suke da larura, ka taimaka wa waɗanda suke ƙasa. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Da kuma hadisai tuli da suka yi magana kan falalar taimako, da ayoyin Alkur'ani da suka yi magana da yawa akan taimako, da maganganun malamai. Kowa ya san falalar taimako da amfaninsa a duniyar mutum da lahirarsa. Wannan yasa wannan cibiya ko ta yi da kanta ko kuma idan wani zai yi ya kawo mata, ita ma ta yi. Mun samu tallafi na miliyan 10 wancan sati, mun raba miliyan 10 50,000 50,000 ga mata da masu da buƙata mutum 200. Yanzu kuma mun samu kuɗi, sai dai bai kai wancan ba, miliyan 1 ne, da kuma wannan taliya katan 100 wanda za a taimaka wa mutane gwargwadon abin da ya samu. Mutum 100 aka yi list a nan, kowa za a bata ko za a bashi taliya ko makaroni katan ɗaya, makaroni katan ɗaya tare da tallafi na 10,000. Wannan mun san ba isa zai yi ba, ɗan kaɗan ne, to amma dai a ba da ɗan kaɗan ɗin ya fi a ce ba a bayar ba duka. Saboda haka za a bayar da taliya guda, makaroni kai katan 100 da kuma kuɗi miliyan 1 wanda za a ba da 10,000 goma. Wannan taliya ta fito ne daga wannan wato ita hukuma tamu ko kuma wannan gidauniya tamu ta Zamzam Educational Initiative. Mu ne za mu raba wannan taliya guda katan 100. Wannan kuma kuɗi miliyan 1 wanda za a ba da 10,000 goma, shi kuma ya fito ne daga Ɗan Abibi Empowerment. An san wata baiwa Allah, Hajiya Ɗan Abibi, wanda take yin ciniki na abubuwa daban-daban na kayayyaki, kuma tana taimakawa, tana taimakawa, har ma ana mata laƙabi ko take da garkuwar marayu. Ita ta kawo mana wannan miliyan 1. Dama da azumi takan kawo su atamfa, su shadda, su kayan abinci a rarraba mutane tare da kuɗi. To wannan shekarar da aka raba kayan abincin bata aiko da kuɗin ba. To shine daga baya sai ta kawo kuɗin, ta ce to ga kuɗin. To shi sa muka nemo wasu daga cikin waɗanda muka sa su a cikin wancan na 50,000 50,000, yana cikin waɗanda ta ba wa kayan da azumi. To shi yasa sai muka kuma ƙara da wasu waɗanda su ko ba su samu wancan 50,000 50,000 na satin da ya wuce ba, muka sa su a cikin wannan. Da haka ga list a gabana na a mutum 100 waɗanda za a ba su wannan tallafi. Saboda haka sunan akwai Khadija Sunusi daga Rijiyar Lemo, za ta fito ta karɓi 10,000 da kuma taliya a kata. Habiba Aliyu, akwai Habiba Aliyu, za ta zo ta karɓi taliya a makaroni katan ɗaya da kuma kuɗi ga su 10,000. Ina take Habiba Aliyu? Ta zo? Idan Habiba Aliyu ta zo, ta zo. Akwai kuma wannan wace ce? Jamila Abdulrahman, ita ma ta zo ta karɓi katan ɗin makaroni da 10,000. Sai Maryam Idris, ita ma ta zo ta karɓa yanzu. Akwai Khadija Umar, ita ma ta zo ta zo. Akwai Ummu Sulaim Abubakar. Ga 10,000 nan, ga kuma an karɓi katin? To sai wacce ce?
Ango. Ko kin fi son ta kwali? Duk ɗaya ce dai ai. Duk ɗaya ne ai, kawai bambancin wannan tana kwali, wannan tana. To sai wace ce? Ga 10,000 nan tali. To insha Allah za a ci gaba da ga list ɗin nan, ga sunaye nan, kuma kowace dama an ba su kati daga makarantu daban-daban, daga gurare daban-daban aka yi list ɗin waɗannan bayan Allah. Muna fata Allah ya saka mu duk waɗanda suka ba da wannan gudunmawa da alkhairi, kuma Allah ya sa su gani duniya da lahira. Allah kuma ya sa wannan ayyuka na alkhairi ya ɗore, a ci gaba da yi, a ci gaba da tallafa jama'a, a ci gaba da ba da taimako, a ci gaba da ba da tallafi. Za a ga alherinsa a duniya, za a ga alherinsa a lahira. Allah yana ɗauke musifa, yana ɗauke bala'i, yana ɗauke damuwa, yana ɗauke tashin hankali a cikin jama'a idan ana taimakawa waɗanda suke cikin halin buƙata. So sai ragowan yanzu za a bi ku ɗaya bayan ɗaya, kowace za ta kawo katinta, sai a bata, a duba sunanta in yana jiki a tik, a karɓi katin a kuma bata. Kowace nan ta ƙirga za ta ga 10,000 ne. In kin ga tara ne to kina bin mu ɗaya kenan, sai ki zo mu baki guda ɗaya. In kin ga 11 ne kuma mun yafe miki. In 11 ne mun yafe miki. In tara ne kuma ki zo ki ce mana 9,000 kika gani a cikin, mu cika miki dubu ɗayan ki, tunda mun sanar 10 za mu baki. In kin ga tara fa ki faɗa, ko tara kika gani ba 500 ki gaya mana bai cika ba. Ba laifi kika yi mun kin ce bai cikan ba. Amma in kika ga ya haura kuma to kaki magana. Mun ba miki wanda ya hau ɗin. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya amsa. Wassalamu alaikum. Na'am.